Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi abubuwa na gaibu da yawa. Akwai lokacin da raƙumin Sayyidul Anami ya ɓata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbai aka je ana neman wannan raƙumi, ba a gan shi ba. Kafirai sai suka fara faɗan magana suna ya ce shi annabi ne, idan har annabi ne ai zai san inda raƙumin yake. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama a wannan lokaci da aka gaya mishi haka, Annabi ya ce su dawo, raƙumin yana guri kaza da baibayi ya riƙe shi, aje a taho da shi. Sallallahu alaihi wasallama. Mai shirin yana faɗa basirun bisirul ghaibi qabla kiyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin abun da mutane ba sa gani, yana jin abun da mutane ba sa ji. Sai da shi idan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, idan Annabi kawai, idaniyar manzon Allah tana ganin kanta da kanta ba sai ya kalli mudubi ba. Annabi yana ganin kanshi da kanshi ba tare da ya kalli wani abu da zai kallon mai kanshi ba. To ya idan har Annabi zai kalli kanshi da kanshi, ya kuma wani shi? Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai Annabi ya yi motsi, sai aka yana murmushi. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, muka ga kana murmushi." Annabi ya ce, "Eh, sama na ga tana yin nishi saboda babu taƙi ɗaya inda babu mala'ikan da yake ibada ga Ubangiji." Sayyidina Ali tambayi Annabi ya ce, "Ya Rasulullahi, yanzu kana nan kana kallon abin da yake sama?" Annabi ya ce, "Ina nan ina kallon abin da yake tata sara." Da wannan idaniyar tashi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Annabi yana gida ya ce aje a gaya wa Bilal ya gyara sauyin shi. Yana gida ya ce aje a gaya Bilal ya gyara sauyin shi. Ya tabbata Annabi yana kallon bayan shi kamar yadda yake kallon gaban shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan.